Na san cewar kai da ka tsaya kana saurare na kana cikin damuwa kuma kana da buƙata. To wannan wani sirri ne da ake masa laƙabi da bakwai a cikin bakwai. Ba kowa ne ya san me ake nufi da bakwai a cikin bakwai ba sai 'yan uwana almajirai. Don wannan sirrin ɓoyayye ne, shi yasa malamai suke cewa bakwai a cikin bakwai, malam an canja maka tunani. Wata bakwai ce take shiga cikin bakwai, amma mutumin da ya san yana da buƙatar nan fa ba fa ƙaramar buƙata ba. Malam, kana son wadatar arziki, buɗi a cikin harkokinka, rayuwarka ta canja lokaci ɗaya. Wai in wani ya ji an ce lokaci ɗaya sai ya ga abun kamar wasa. Malam, Allah fa yana da abin da kake nema, kuma Allah baya son wannan abun dan kai ka roƙa ya tanade shi. Dan ni roƙa Allah ya tanade shi. To malam, ka roƙa ne ka ga ba a baka ba? In ma ka roƙa ka ga ba a baka ba, ba karɓa ne ba a yi ba, lokaci ne ɗan jinkiri aka yi maka dan ka gane abin da kake nema yana da muhimmanci. Kamar yadda yanzu kafin in maka bayanin bakwai a cikin bakwai, ai ga bayani ina yi, kuma ka tsaya ka saurara saboda kana da buƙata. To saboda haka in ka roƙi Allah shi ma sai ka tsaya ka jira ka ga me zai maka akai. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah wala haula wala quwwata illa billahi alil azim. Barkamu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na yin alƙur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayani yadda kafiyar wannan aiki take. Kafin mu yi bayani, yan uwa a taimaka a yi sharing, al'ummar manzon Allah su amfana. Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya. Bakwai a cikin bakwai, suratul Yasin ce ake karanta ta da Fatiha. Fatiha tana da ayoyi guda bakwai. Suratul Yasin tana da mubinin guda bakwai. To yanda ake yi a nan shine aikin na sati ɗaya ne. Idan ka tashi a ranar da ka fara yin aikin, duk mubinin za ka karanta Fatiha ƙafa bakwai. To kullum haka ake yi. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, misali rana ta biyu sai a karanta duk mubinin Fatiha ƙafa 14. Rana ta uku duk mubinin sai a karanta Fatiha 21. Rana ta huɗu duk mubinin sai a karanta Fatiha 28. Haka zai kama ko? Rana ta biyar sai a karanta, ina ganin 35 zai kama ko? To haka har dai ka ƙarasa wannan satin. Alfarman manzon Allah malam, in ka gama ka yi sadaka abin da Allah ya hore maka, abu mai zaƙi irin dabino ko alawa. Za ka ga abin mamaki. Bakwai a cikin bakwai za ka zo ka yi mana godiya dalilin manzon Allah. Muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, sai Allah ya haɗa mu a karo na gaba. Haza wassalam, na barku lafiya.